Mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ya dage cewa Victor Osimhen ba na siyarwa ba ne, kuma ba shi da burin siyar da ɗan wasan gaban na Najeriya akan kowane farashi, domin ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ba a bin ta bashi, ballantana ta matsa wajen siyar da matashin ɗan wasan nata, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa Tottenham Hotspur na tunanin ɗauko Naby Keita a ƙarshen kakar wasa ta bana idan kwantiraginsa ya ƙare da Liverpool. Wani labari ya bayyana cewa Real Madrid ta yi tayin sabunta kwantiragin Marco Asensio har zuwa shekarar 2027 tare da ƙarin albashi zuwa fan 300,000 a mako. Shi da wakilinsa suna neman a biya su euro miliyan 6, kuma ba su gamsu da albashin da Real Madrid ta ce za ta biya na euro miliyan 4.8 a duk shekara ba, kamar yadda ABC ta bayyana. Wani labari ya tabbatar da cewa kyaftin ɗin Tottenham Hugo Lloris zai yi jinyar makonni 6 zuwa 8 yana jinyar raunin da ya samu a gwiwarsa a wasan da Tottenham ta doke Manchester City a gasar Premier League a makon da ya gabata. A nan kuma an bayyana cewa Atletico Madrid na fatan Joao Felix ya shafe 'yan watannin aransa a London domin ta shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta biya kuɗin sakinsa na euro miliyan 140 da kulob ɗin na Madrid ya nema tun da farko. A nan kuma wani rahoto ya tabbatar da cewa duk ƙungiyar da ke son ɗaukar ɗan wasa Paulo Dybala a ƙarshen kakar wasa ta bana, to dole ne za ta biya euro miliyan 12 kacal, in ji Sports. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta shirya sabuwar ganawa da wakilan Olivier Giroud don tsawaita kwantiraginsa, domin kwantiragin ɗan wasan na Faransa a yanzu zai ƙare a watan Yuni. Everton ta nemi ɗaukar Giroud a ranar ƙarshe ta kasuwar watan Janairu. Haka zalika, wasu ƙungiyoyi daga gasar LMS sun so su ɗauke shi, amma ba a yi tattaunawar ba. Shi dai Olivier Giroud ya kasance ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. A nan kuma an bayyana cewa Newcastle United za ta fafata da Manchester City wajen siyan ɗan wasan tsakiya James Maddison daga Leicester City, in ji Northern Echo. Wani rahoto ya bayyana cewa bayan da ake gani ya gaza taɓuka abin a zo a gani a ƙarƙashin mai horarwa Erik ten Hag, Manchester United za ta yi ƙoƙarin siyar da ɗan wasan gabanta Anthony Martial a ƙarshen kakar wasa ta bana, yayin da take da burin neman siyan sabon ɗan wasan gaba, a cewar jaridar Manchester Evening News. A nan kuma a wata tattaunawa da aka yi da shi, Federico Valverde ya bayyana cewa ya fi hazaƙa da kyau kafin tafiya gasar cin kofin duniya, inda ya ƙara da cewa yanzu aikinsa ba daidai yake da na wancan lokacin ba, amma da kaɗan da kaɗan zai sake nuna mafi hazaƙarsa da mafi kyawun kyansa a tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma Jamie Redknapp ya bayyana cewa babu yadda za a Erling Haaland ya iya zira ƙwallaye iri ɗaya da Harry Kane idan da ɗan wasan gaban na Manchester City yana taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur a kakar wasa ta bana. Shi dai Harry Kane ya zira ƙwallaye 17, biyu da bugun daga kai sai mai tsaron raga ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a gasar Premier League, inda Erling Haaland ya kasance ɗan wasan da ya fi kowanne zira ƙwallaye a kakar wasa ta bana a gasar Premier League bayan da ya zira ƙwallaye 25, huɗu da bugun daga kai sai mai tsaron raga ga Manchester City.